A cikin wannan Ramadan da muke ciki, ka buɗe Alƙur'ani ka karanta wannan sura yadda za mu yi bayani a kai, akan duk abin da kake so Allah ya tabbatar ma, insha Allahu komai kake so zai tabbata alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhihil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga yan uwa da al'umma su amfana. Yau mun to muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja da amfani akan samun ijaba akan duk wata buƙata da mutum yake da ita. To in ya riƙe wannan sirri, ballantana a cikin wannan wata na Ramadan, insha Allahu duk abin da ya sa a gaba, duk abin da yake so, abin nan zai tabbata alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri sirri ne na wannan sura. Wannan sirri ne na wannan sura, wato Surat Yasin, wanda ba sai mun tsaya mun yi wani bayani akan Surat Yasin ba. Kowa ya san yanayin daraja da asraru da wannan sura ta tattara. To wannan sirri ana yin shi ne bai da lokaci, amma a cikin lokutan da ya fi na yin wannan sirri shine bayan asuba da kuma bayan sallar isha, kafin dai mutum ya yi bacci kenan. To a wayannan lokuta insha Allah wanda ya riƙe za a dace alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasin ake karantawa daga farkonta zuwa ƙarshe ƙafa uku. Ƙafa uku mutum zai karanta Yasin zuwa kwana bakwai. Zuwa kwana bakwai. Amma duk ranar da ya karanta Yasin ƙafa uku zai karanta wannan addu'a wanda za mu sa addu'an insha Allah a description. Addu'an mutum zai karanta ƙafa uku ko ƙafa bakwai akan duk wata irin buƙatar da mutum yake da ita, komai nauyinta, insha Allahu mutum ya riƙe wannan sirri a azumi, duk abin da yake da shi, yake da buri, yake so Allah ya biya mai, ya cika mai wannan buri nashi, to insha Allahu wannan buri Allah zai cika mai alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, daraja wannan sura na Yasin. To wannan fa'ida haka yake akan kowace irin buƙata. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum warahmatullah.